Yes, come in. Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gano.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komi. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar, ka yi haƙuri. Don Allah. Don Allah ka yi haƙuri mijina. Ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi mu. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana akan yarinyar da yake so na aura ɗin nan.
To yanzu Hajiya na amince, ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar, Umar?
Da gaske nake, Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai, Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri, Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai, Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin. Hajiya, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara magana da iyayen yarinyar.
Abin nan azimin ne.
Ni zan je Jakara zan samu kawu, zan turo shi, in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana. Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
To kai Umar, baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba. Shine haka hadda kawo innan kuɗi.
Hajiya, ba za ki cutar da ni ba, kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba. Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar, wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin summa Amin Hajiya.
Allah ya maka albarka. Kai, na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shikenan Hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na, ka yafe min abubuwan da suka yi maka.
Ba komai Hajiya, duk mu yafe wa juna.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ke. Yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi kam. Mu da Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.
Ina lema.
Na gode.
Umar, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan.
Kar ki damu, komai ya wuce ai. Ga wani saƙo na nan a ajiye, naki ne. Ki ɗauka ki duba ki gani.
Dan Allah dan Annabi kar ka yi min haka, Umar. Dan Allah dan Annabi, na shiga uku.
Ko ɗaya baki shiga ba, Fatima. Idan kina buƙata daga yau, za ki ɗora karatunki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko lalle ya ɓata miki karatunki ba.
Dukiya a wasa ta da ci bango.
Me ya faru kuma?
Sai na ji labari an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da budurwa ba.
To ai yau kaji.
Watan ka dawo hanyar da nake gaya maki. Ka san zama da mace ɗaya tsautsayi ne ba.
Haka ne. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu.
Gaskiya na ma murna.
To na gode.
Allah ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin.
Congratulations.
Na gode.
Congratulations.
Abba, bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita.
Okay,
Za a ɗauki kayan wanki. Bilkisu, ba kya son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce har zuwa yau muka cin abinci ba kya dage ki ci abinci. Lafiya kuwa?
Lafiya lau. Kawai dai kwanan nan ne sai zuci.
A'a. Bilkisu lafiya? A'a, wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne? Kai? Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in sauri in kai ta asibiti yanzu a duba ta.
Amma ka manta yau girki na ne?
Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba ki biyo mu tafi asibitin gaba ki ɗaya.
Allah ya kiyaye hanya, Umar.
Ki haƙuri anti. Ni ma ba a san raina zan fita ba yanzu.
Assalamu alaikum.
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu, sai da muka tsaya aka yi ta aune aune ne wallahi, amma kuma ya ki tsayawa sai da aka ƙara mata ruwa ma.
Me yake damun ta nema?
Ciki ne da ita.
Ciki?
Wallahi har na tsawon wata 3 ma. Na mai mamaki yadda aka yi bamu gano ba ma sai yanzu. Yauwa dama alfarma na zo nima wajenki. Saboda na ga laruran da yarinyar take ciki, shi nake so ki bani dama in je in kwana a ɗakinta.
Ka kwana a ɗakinta? Bayan ka riga ka san yau girki na ne?
Shi yasa na ce alfarma ai Fatima. Haba. Kada ya kishi ya rufe miki ido mana ki tsaya ki riƙa hauka kuma. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya sakar mata wannan kwanan naki ba to ki gaya min nawa ne sai in biya ki kuɗin kwananki. Don gaskiya ba zan iya barinta tana cikin laulayi haka kuma in barta ita kaɗai ta kwana ba.
Shikenan kawai, ka fita daga cikin ɗakin nan ka tafi.
Haka nake so in cikin faɗa dama, izinin kawai nake nema.
A'a, har ka fito?
Har na fito wallahi. Biki sai a jikin naki.
Ni fa lafiya ta lau. In kana mun haka sai in ga kamar bani da wata lafiya.
To ai gaskiya ne, ai fita zan yi, ya kamata in tabbatar da cewa lafiyar ki kalau kafin in bar gida.
To lafiya ta ƙalau. A dawo lafiya.
Zan dawo da yamma zan kai ki asibiti. Ko kin manta cewa yau za ki koma awo?
A'a, ban manta.
Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa Hajiya.
Yawwa, barka dai. Ina Bilkisu?
Tana ɗakin, kira miki ita ne?
Bai kira min ita.
Wallahi mijina ka fiye damuwa. Na gaya maka lafiya ta lau, babu abin da yake damu. Dama abin da yake cikin ciki yana magana ne? La, ka san me? Ga ta Fatima nan. To shi kenan mijina, zan kira ka. Anti?
Na'am. Wai ki zo, Hajiya Umar ta zo.
Ta yanzu ta zo? To ga nan zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ta nan zuwa.
To.
Me zan kawo miki?
A'a, ba na buƙatar komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am Bilkisu. A'a, haba ƴata ta kaina. Zo nan ki zauna kusa da ni. Yauwa, zauna a hankali. Ya jiki?
Ciki alhamdulillah mama.
Sannu ƴata. Ba dai abin da ke damun ki ko?
Babu. Babu abin da.
A'a. Inda kwai abin da ke damun ki ki faɗa min.
Wallahi mama babu.
Ai a gidan nan ba mai takura miki. Dan gidan kawo miki. Riƙa. Wannan rubutu ne. Kin gane? Ke. Tashi ki ba mu wuri, za mu yi sirri. A'a. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka? Bilkisu, abin da nake so da ke, ki kula da kanki.
Na?
Kin ji ko? Dan kishiya ba a bar sakin jiki ba ce da ita. Ki daina ganin tana miki wannan haba-haba tana nan nan da ke. Kin gane? To akwai wata a ƙasa, saboda tun da ta zo gidan nan bata haihu ba. Amma ke yanzu ga ki da kika zo, Allah ya baki haihuwa. Ya kamata ki kula da kanki.
Insha Allah.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Amin mama.
Allah ya ƙara muku lafiya da ke da abin da ke cikinku.
Amin.
Kin ji ko?
Amin amin. Amin amin. Ba ki sha komai ba?
A'a, ba zan sha komai ba. To ma in ma yaushe za ki iya wani abu, ita kuma ina za ta ban wani abu in ci?
Na zo na zauna, kin zauna kin tasa ni a gaba sai kuka kike min. Kin ki faɗa min abin da yake damin ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me yake damin ki.
Dole ne na yi kuka Zulai, saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan ni na ja kaina. Kin ga irin cin kashin da ake min a gidan nan? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Wallahi na rasa ni me yake min daɗi.
Mafita ɗaya ce kawai. Malami za mu tura musu sunayen shi kawai ya mana maganin su.
Gaskiya ba na son wannan shawara. Kin manta abin da ya faru da Salima? Salima waye ne ya kai ta bin malamai, amma har yanzu bata samu abin da take nema a wurin ba. Yanzu kuma daga ƙarshe ma ta bige da zama 'yar ƙaramar bazawara. Kin ga, ki bani wata shawara, don wannan shawaran gaskiya bai yi ba.
Anti?
Na'am?
Abincinki ne yake kamawa shine nace bari in zo in gaya miki.
Wallahi na manta, da Allah ki taimaka ki sauke min.
To shi kenan.
Duk ke kika jawo wannan abun. Ai da ana son ki, zuwanta ne yasa aka daina son ki. Abin da nake so ki gane shine in dai baccin da zaki kwanta ki ci gaba da yi ne, to wallahi tallahi za a yi baki. Ki tashi daga wannan nauyin baccin da kike yi. In ba haka ba wannan abin kina ganin ta za ta ƙwace miki miji. Haba.
Wallahi tun da na shigo gidan nan, Bilkisu bata taɓa yi min wani abu mai kama da raini ba. Kullum cikin girmama ni take. Matsalar dai daga gurin Umar ne da kuma mahaifiyarsa.
To na ji kullum cikin girmama ki take yi. Amma magana guda ɗaya ce, daga yau kar ki ƙara kawo min wani maganan Bilkisu or something. Matsalar ku ce, ku je can ku ƙara take da ita. Count me out of this, da Allah bana ciki.
Gaskiya ni dai ba zan iya abin da kike tunanin zan iya yi ba.
To shikenan, sai kowa ya kama kansa. Kar ki sake kira na ma ki gaya min wani zance, matsalar ku ne. Bana ciki.
Hello Bilkisu? Cikin ne? Ah, okay, ga nan zuwa.
Wallahi yaron nan kama yake da ubansa sak. Kama an tsaga kara. Ruwa kuma? Ta ba ruwa. Ke ce za ki bashi ruwa? Ki ce ma ki bashi nono mana. Allah ba shi ruwa. Kakarsa. Haba, yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ɗan lelan baba. Kama yake da ke? Ke, wannan yaro kama yake da ubansa. Amma in wannan kike so, ki bari idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a haifi mai kama da ke. Ai Bilkisu ba juya ba ce.
Gaskiya.
A'a, kin ga faɗanta?
Yawwa. Clap for yourself.
Umar, ta Allah ina son mu yi magana da kai.
Ina jin ki, lafiya dai ko?
Akan irin zaman da nake yi a gidan nan ne. Wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda na kasa yafe wa kaina laifin da na aikata maka. Kai ma ka kasa yafe min. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ba na kallon kaina a matsayin matar gidan nan. Ina kallon kaina a matsayin 'yar aiki.
Kar ki damu, ai ni kuma ya wuce a wurina. Kunya ne? A'a, in kai ka gun mamanka kenan. Tashi mu tafi. Fatima, me yake haka? Tambaye ki nake, me yake haka?
Na gaji da zama a gidanka ne. Zan tafi saboda baka ɗauke ni a matsayin matarka ba.
Fatima, me ya zafi haka? Tunda nake a gidan nan na taɓa ce miki bana ƙaunar ki?
Idan baka furta min da bakinka ba, ayyukanka da kake yi suna nuni da haka. Don kawai na maka laifi sau ɗaya sai ka maida ni sakarya mara 'yanci.
Gaskiya zan tafi in barka.
Gaskiya ne. Tabbas a duk lokacin da na kalle ki, ina jin zafi a zuciyata. Amma ina so ki sani cewa duk duniya babu macen da nake so fiye da ke.
Ni ɗin?
Eh, ƙwarai kuwa. Fatima, ke ce mace ta farko a duniya wadda na taɓa buɗe baki na ce mata ina so. Kuma duk abin da nake yi miki da gangan nake yi. Ina yi ne don ki ji zafi, don in rama laifin da kika aikata mu. Amma yanzu komai ya wuce. Na yafe miki kuma na janye. Kuma zan ci gaba da kula da ke kamar baya. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Sannan kuma za mu riƙa zuwa asibiti wajen neman maganin rashin lafiyarki insha Allah.
Na gode mijina.
Na gano wayanki yanzu. Dama kin yi haka ne don ki gwada ƙarfin jam'iyyar ki ko?